Wasu rahotanni daga birnin tarayyar Najeriya Abuja na cewa wata babbar kotun tarayya ta nemi gwamnatin Najeriya ta biya diyyar naira miliyan 100 ga tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele saboda take masa 'yanci. BBC ta rawaito mai shari'a Olukayode Adeniyi ne ya yanke hukuncin, wanda ya ayyana tsare Emefiele tsawon lokaci ba tare da shari'a ba a matsayin babban keta 'yancinsa na ɗan adam. Kotun ta kuma hana gwamnati da jami'anta sake kamawa da tsare Emefiele ba tare da umarnin kotu ba. Tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ne ya shigar da ƙarar gaban kotun, inda ya nemi fashin baƙi akan tsarewar da aka yi masa na dogon lokaci a hannun hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS. An tsare Emefiele ne bayan da Shugaba Tinubu ya kore shi daga matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya. Kafin korarsa daga muƙami, shi ne ya jagoranci canza kuɗin Najeriya a ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban Najeriya wato Muhammadu Buhari.